A gwamnatance a yi kaza, ku aiwatar. Abinda duk aka ce doka ce, to ku aiwatar da ita. An fahimta? Wannan shine ma'anan ku yi biyayya wa ma'abota al'amari ko majibinta al'amari daga cikin ku. Zalika khairun wa ahsanu ta'wila, wannan shine mafifici, shine mafi alheri a gare ku. Sannan kuma wa ahsanu ta'wila bi ma'ana wa ahsanu ma'alatan wa ahsanu ruju'an wa ahsanu abun nan wa ahsanu aqibatan, shine wanda yafi alheri, yafi daidai a ce abun nan makoma mai kyau. Duk inda ka je nan zaka sake dawo. Duk yanda aka tafi, duk yanda aka je aka nemi samun mafita akan al'amari da ba a daidaita ba, to dole dai sai an dawo wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su za su iya ba da final decision kuma wanda zai zama na adalci. In ba su ba, to ba zai zama ahsanu ta'wila ba. Ko kuma ya zama zalika khairun, haka shi yafi alheri, wa ahsanu ta'wila, shi yafi alheri, shi yafi kuma kyau sama a cikin tawili, sama da tawile tawilenku, sama da ra'ayoyinku, sama da abin da wane zai ce shine ya kamata a sa doka, wane ya ce bai kamata ba, wannan dokar bata daidai ba, wannan ya ce kaza. Za ku yi ta jayayya, ba za a samu makoma mai kyau ba, kuma sai dai kowa ya ta tawili. Amma tawili da za a koma kansa shine ƙarshe na Allah da na manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan a taƙaice shine tafsirin wannan aya da muka ji. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda ga Abdullahi da shi da babansa Abbas, ya ce wannan aya, ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, nazalat fi Abdullahi ibn Hudhafa ibn Qais ibn Adi id ba'athahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi sariya. An saukar da ita ne akan wani bawan Allah daga cikin mutanen Madina wanda ake ce masa Abdullahi ibn Hudhafa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi jagorancin wata sariya, wata karamar runduna wadda aka tura ta wani assignment na security za su tafi. Sai manzon Allah ya ce kai ne shugabansu. To saboda abin da ya faru tsakaninsa da mutanen da suke karkashinsa aka saukar da wannan aya. Me ya faru? Hadisi ya tabbata da isnadi zuwa Aliyu ibn Abi Talib a cikin Bukhari da Muslim. Allah ya ƙara yarda ga Aliyu ibn Abi Talib, ya ce ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sariyatan wasta'mala alaihim rajulan min al-ansar, falamma kharaju wajada alaihim fi dhalik, wajada alaihim fi shay. Qala faqala lahum alaysa qad amarakum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an tuti'uni? Qalu bala. Qala ijma'u li hataban. Thumma da'a binarin fa'adramaha fi, thumma qala azamtu alaikum latadkhulunnaha. Wannan bawan Allah da aka sa shi shugaban waɗannan mutane a matsayin su je su yi wani assignment da manzon Allah ya tura su, suna tafiya sai aka ɗan samu tankiya tsakaninsa da su da rashin fahimta. Sai ransa ya ɓaci a matsayin shine shugabansu, ya sa doka aka taka. Sai ya kira su ya ce kun manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja muku kunne cewa duk abin da nace ku mun da'a? Suka ce ƙwarai an yi haka. Kun yarda da cewa in kuka bi ni kun bi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Eh, lalle an yi haka. Sai ce to zan koya muku hankali. Sai sa aka ya ce ku je ku ɗebo itace. Aka ɗebo kirare, aka banka, aka tara. Sai ce ku bunka wuta. Aka bunka wuta. Sai ce ku shiga ciki, duk ku haɗa a ciki. Zan gane cewa da gaske da ku bi umarni na ko ba za ku bi ba. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai kun bi ni. Wani zai ce ana yin ta ko ya aka kare. Fahammal qaumu an yadkhuluha, sai mutane suka yi zabura kawai za su shiga. Aji sahabbai, saboda manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ku bi shi in ya sa ku, shi kuma ya tuna musu da hadisi, kawai sai suka auka za su yi alkafura su danna kansu a cikin wuta. Faqala shabun minhum, sai wani matashi ya ce kai jama'a ku dakata da bayani, inna ma farartum ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama minan nari, ai saboda wuta kuka gudu kuka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yanzu kwa shiga wuta. Kun bi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam saboda kuna tsoron wuta, kuna son aljanna, yanzu kuma a ce ku shiga wuta, ba yanda za a yi in dai tafarkin manzon Allah ne ya hada da wuta, babu harkan wuta a ciki. An fahimta? Fala ta'jalu hatta talqaw rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa in amarakum an tadkhuluha fadkhuluha. Don haka kada ku yi gaggawa, mu koma wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine tushe. Farudduhu ila Allah war rasuli, a koma wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai an yi tambaya. Wallahi ba zan shiga wuta ba sai na je na tambayi manzon Allah. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a shiga wuta, to wallahi babu ba wata makawa, Fadkhuluha, sai duk mu fada a ciki. Faraja'u ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa akhbaruhu. Sai suka koma wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya rasulullahi, kaji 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 abin da ya faru. Suka kwashe labari suka gaya masa. Fa qala lahum, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, cap ijam, law dakhaltumuha ma kharajtum minha abada. Yace wallahi inda kun shiga ba za ku sake fita ba har abada, sai dai ku yi tazarce zuwa wutar lahira. Inna matta'atu fil ma'ruf, ai ba a biyayya ma shugaba sai in yayi umarni akan mai kyau. Ana gudu wa wuta, shugaba kuma ya ce a shiga wuta, ba a shiga wuta. An fahimta? Wannan hadisi ya inganta, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, kuma da yawa daga cikin malaman hadisi ma sun ruwaito shi. Ibnu Kathir, Allah ya masa rahama, ya yi ƙarin bayani, ya ce wa ulil amri minkum ya'ni ulama, ya ce ana nufin malamai ne, in ji da yawa daga cikin magabata. Shine ulul amri, masu riƙe da al'amari a cikin ku, wanda za su iya bincikowa su gane, su fahimci cewa wannan abun daidai ne ko ba daidai ba. Saboda Allah ce walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Don haka ana magana ne akan malamai. Waɗansu malamai kuma cikin wanda suka ce malamai ake magana akai haɗe su Imamu Malik ibn Anas da yawa daga cikin wasu cikin sahabbai. Yace wa zahiru wallahu a'lam annaha ammatun fi kulli waliyyil amr min al-umara'i wal ulama kama taqaddam. Yace abin da yafi fitowa fili akan wannan ayar shine ayar ta hada da jagorori a fuskar addini su ne malamai, da jagorori a fuskar harkar duniya su ne shugabanni. Yace dukkan su ne ayar take magana akan a musu biyayya, a yi biyayya wa malamai saboda daidaiton al'amuran addini, a yi biyayya wa shugabanni saboda daidaiton al'amuran duniya da tsayawa akan tsari. An fahimta? Sannan ya koro dalilai da suke tabbatar da haka, daga ciki akwai faɗin Allah ta'ala, laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihimul ithma wa aklihim as-suhut. Allah yana magana kan malamai, ya kamata a ce su suke hana su, musamman malaman cikin Ahlul kitabi na Yahudawa, ya kamata a ce suna hana su aiki mai muni. To kaga suna musu da'a kuma sai ya zama sun yi da'a wa Allah, ya zama wa ulil amri minkum kenan. Da yanda Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku rinka tambayar ma'abota sani a cikin duk abin da ba ku sani ba, yi musu biyayya yana cikin wa ulil amri minkum kenan. Sannan kuma da Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, yake cewa qala mujahidun wa ghayru wahidin min as-salaf ay ila kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Magabata sun ce ma'anarsa cewa in kun yi jayayya a cikin wani abu kuma yarda al'amarin zuwa ga Allah da manzon Allah, yana nufi zuwa ga littafin Allah ne da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa hadha amrun min Allah azza wa jalla bi anna kulla shay'in tanaza'a an-nasu fihi min usul ad-din wa furu'i an yuradda at-tanazu'u fi dhalika ila al-kitabi was sunnah. Yace wannan yana nuna umarni ne daga wurin Allah kai tsaye cewa dukkan abin da mutane suka yi jayayya akai, al'amarin duniya ai al'amarin addini, wanda mutane aka samu sa'insa, aka samu rashin fahimta akai, to wanda zai yanke hukunci shine a koma zuwa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman sawa'un wannan abun ya zama cikin al'amura ne na addini manya-manya kamar abin da ya shafi al'amarin aƙida, ko kuma al'amari ne na furu'a kamar abin da ya shafi harkoki na fiqihu ko matsaloli wanda dama an saba samun saɓani. Kowanne ne a cikinsa, idan mutum ya ce maka a yi kaza ya halatta, to ya kawo aya kuma ya kawo hadisi, amma ba ya tankwara su bai zama lallai haka ne a dama aka fahimta cewa abu kaza halal ne. In ya ce abu kaza haram ne, ya kawo aya ya kawo hadisi. Duk abin da ake cewa halal ko haram ya zama Allah Maɗaukakin sarki ko manzonsa su suka haramta. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib. Kada ku rinka kirkiran ƙarya kuna jinginawa Allah kuna ce kaza halal ko kaza haram, ku riga Allah faɗar hakan. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Kada ku rinka shigewa gaban Allah da manzon Allah ku yanke hukunci a addini ba tare da su ne suka fara yanke hukunci a kai ba. Farduhu ila Allahi wa rasul kenan, kuma da shi zuwa ga Allah da manzon Allah, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Yake cewa saboda Allah madaukin sarki ya ce wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmu ila Allah, ya ce fa ma hakama bihi alkitabu was sunnatu wa shahida lahu bi sihhati fa huwa alhaq. Duk abin da yake cikin Alqur'ani da sunna kuma ya tabbata To wannan abun shine gaskiya. Duk abun da ba shi kuma ba gaskiya ba ne. Yace wa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Menene kuwa zaka samu bayan gaskiya? Ba abun da yake bayan gaskiya sai dai bata. Allah ya raba mu da bata. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ay ruddu al-khusumati wal jahalati ila kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam fatahakamu ilayhi ma fi ma shajara bainakum. Kuma da al'amarin ku cikin duk abin da aka samu matsala ko tankiya ko rashin fahimtar juna a tsakaninku, kuma da shi zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, matuƙar kun yi imani da Allah da ranar kiyama. Fadalla ala anna man lam yatahakam fi mahallin niza'i ila alkitabi wa sunna. Yace wannan ya nuna cewa duk wanda bai komar da al'amari zuwa ga alqur'ani da hadisi ba akan abun da aka saba, wala yarji'u ilaihi ma fi dhalika falaysa mu'minan billahi wala bil yawmil akhir. Kuma wanda baya komawa zuwa gare su a cikin abun da aka yi saɓani, sai dai ya kawo wasu ra'ayoyi, ya kawo wasu son zuciya, ya yi ta kame-kame, ga ayoyi balo-balo, ga hadisai balo-balo, ya ajiye su a gefe. Ya ce to wannan bai yi imani da Allah ba da ranar kiyama. Ko da ya faɗa cewa ya yi hakan, to Allah ya musanta, ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Don haka mafhumuhu shine cewa annahu la yu'minu billahi wal yawmil akhir li'annahu la yaruddu ma tanaza'a fihi huwa wa ghayruhu ila Allah wa rasulihi. ذلك خير، أي ذلك التحكم إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ورجوع إليهما في فصل النزاع خير. Haka shi yafi alheri. Wa ahsanu ta'wila, ay wa ahsanu aqibatan wa ma'ala. A taƙaice dai wannan shine abin da malamai suka ce. Wannan na karanto shi ne daga cikin tafsirin Ibn Kathir, Allah ya masa rahama. Jiya da shekaran jiya mun dira akan 'yan siyasa da shugabanni da yawa daga cikin waɗanda abun bai shafa ba sun yi ta jin daɗi, suna ta annashuwa. Yau kuma zan dira akan ku talakawa da ku da ni. Menene kuma saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shiryarwarsa akan mu talakawa game da shugabanni? In nace shugabanni, ya haɗa da shugabanninmu na addini, malamanmu waɗanda suke karantar da mu gaskiya, suna fayyace mana menene hukuncin Allah, menene hukuncin manzon Allah akan al'amuranmu. Sannan shugabanninmu waɗanda suke gudanar da harkokin gwamnati, waɗanda Allah ya damƙa amanar mu a hannunsu. Jiya mun karanto hadisai, kun jijji daɗi da yawa ko? Saboda an ce su ida amana, to mun isar da nasu. Bukatar mu ita ce nasiha wa kowa da kowa, har da mu kanmu. Mu ba ma da shugabancin kowa, amma kuma mu ma akwai hadisai da suke magana a kanmu a matsayin mu na waɗanda ake shugabanta. Menene haƙƙinsu su kuma a kanmu? Mun faɗi haƙƙin mu a kansu, muna jira su ba mu wannan haƙƙin. Idan ba su ba mu ba kuma, menene ya kamata mu yi? Amma kuma daga saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan abin da zan karanto zan takaita ne daga cikin littafin Sahihu Muslim, wanda jiya na karanta shi a wajen haƙƙin da yake kan shugabanni. An fahimta? Hadisi na farko daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda a gare shi, a cikin isnadin shi Imamu Muslim. Allah ya ƙara yarda, Allah ya ƙara rahama ga Imamu Muslim, ya ƙara yarda ga Abu Huraira. Wannan sako ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: man ata'ani faqad ata'a Allah, wa man asani wa man ya'sini faqad asa Allah, wa man yuti'il amira faqad ata'ani, wa man ya'sil amira faqad asani. Yace ni Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya mun da'a yayi da'a wa Allah ne, duk wanda ya saba mun kuma ya saba wa Allah ne. Kun ji na ɗaya? Sai ce sannan duk wanda ya biyayya wa shugaba to ya mun biyayya ne, duk wanda kuma ya saba wa shugabansa to ya saba mun ne. Jama'a, kun ji hadisi? Duk wanda ya bi manzan Allah ya bi Allah, duk wanda kuma ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi to ya saba wa Allah ne. Yace kuma duk wanda ya biyayya ma shugabansa, ya zama mai da'a, ya zama mai biyayya, ya zama mai sauraron abin da aka umarta, ya zama mai bin doka da oda, ya zama mai bin tsari wanda ake so a gudanar da harkokin jama'a a kai, ya bi wannan tsarin, ya bi wannan dokar, to wannan mutumin ya mun biyayya ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda waɗannan mutanen jiya mun karanta cewa suna wakiltar manzon Allah ne akan al'ummarsa. To in baka ba su haɗin kai ka musu biyayya ba, kana so ka rusa amanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su, kada ta samu cimmuwa kenan. To in ka musu biyayya ka masa ne, in ka saba musu ka saba masa. Jama'a, an fahimta? Hadisi na biyu cikin waɗanda za mu karanta, hadisan suna da yawa amma kawai na zazzaɓi waɗansu ne waɗanda suke da alaƙa kai tsaye da halin da muke ciki na rayuwa.
Wannan manzon namu da Allah ya turo mana shi, ya turo ne wanda zai yi aiki, wanda tsayin aikinsa Allah ya bashi wato har zuwa lokacin da duniya za ta ƙare. An fahimta? Expiry date ɗin shari'ar manzan Allah sallama shine expiration ɗin duniya gaba ɗaya. Lokacin da duniya za ta ƙare shine lokacin da shari'arsa za ta ƙare. Don haka dukkan halin da duniya za ta shiga a yanzu na halin shugabanci da taɓarɓarewar al'amura da corruption da cin hanci da rashawa da rashin adalci da waye, manzan Allah sallallahu bai bar duniya ba sai da ya ba da saƙo wa mutane akan in sun samu kansu a irin haka yaya za su yi. Kuma baka da dama ya ga abun da muke ciki ne, don haka ya ba da waɗannan saƙonni a gare mu saboda duniyar mu ta zauna lafiya, kuma ya zama harkar mu ta lahira ita ma ta samu ta daidaita. Hadisi na biyu, shi ma wannan daga Abu Huraira ne, Allah ya ƙara yarda ga Abu Huraira. Ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaika sam'u wa ta'atu fi usrika wa yusrika wa manshatika wa makrahika wa atharatin alaika. Ya ce na umarce ka kai talaka ko kai mai bi ko kai wanda ake jagoranta ko kai da ba kai ne mai amana a hannunka ba sai dai an ba da amanarka a hannun waɗansu, as-sam'u wa ta'a, ka ji abin da aka ce kuma ka yi biyayya, ka miƙa wuya ka sallama, ka bi doka. Fi usrika, sawa'un a cikin wahala, wa yusrika, da kuma a cikin daɗi, wa manshatika, da lokacin da kake cikin karsashi, wa makarahika, da abin da aka saka dole baka so kuma kana ƙi, wa atharatin alaika, da kuma in an yi babakere da handama an cinye kuɗin gwamnati an hana ka, shine atharatin alaika. Ko da ana zaluntar ka an yi handama da jiya muka faɗan nan, nasu sakamakon yana nan a wurin Ubangiji. Kada ka sa ya zama an samu double jeopardy, su ba su yi mai kyau ba kai ma kuma sai ka zo ka saba naka. Su in sun ki su yi kai ka yi naka. Wa atharatin alaika, sun cuce ka sun ci kuɗi, duk da haka ka yi biyayya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a an fahimta? Ashe manzon Allah sallallahu alaihi ya san daga baya za a zo a ci kuɗin gwamnati, ya san daga baya za a zo a hana mutane haƙƙinsu, ya san daga baya za a yi kaza, za a yi kaza, za a danne mutane a hana su haƙƙinsu. Sai ce in an maka daidai da in an maka ba daidai ba, da ana cikin daɗi da ana cikin wahala, da kuma in an cinye kuɗi an hana ka, shine atharatin alaika. Athara shine mutum ya mamaye sai zaɓi waɗansu kawai wanda yake so, ko danginsa su ci cinyewa, ko wanda suke kusa da shi, ko abokan siyasarsa, ko abokan tafiyarsa, kaɗai su ne kawai suke ci, duk sauran ba a damawa da su, ba a baya isowa zuwa gare su. Manzon Allah sai ya ce ko da haka aka yi kai ka yi biyayya, sai zama kai ka sauke naka ka bar su da nauyin. In aka yi haka sai a samu abin da hadisin jiya ya ce, sai ya zama ku kun shiga aljanna kuna musu gwalo, su kuma sun shiga wuta. Jama'a an fahimta? Hadisi na gaba daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alal mar'il muslimi sam'u wa ta'atu fima ahabba wa kariha, illa an yu'mara bi ma'siyatin, fa in umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'a. Daga Abdullahi dan Umar yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wani mutum musulmi, alal mar'il muslim, duk wani mutum musulmi na sa masa doka daga yanzu, ya ji kuma ya bi a wurin shugabansa, fi ma ahabba, abinda yake so ne dokar nan, wa kariha, ko abinda baya so, illa an yi umara bi ma'asiya, sai dai in an umarce shi da sako, an saba wa Allah, dokar Allah ce aka take ta, dokar manzon Allah sallallahu ce aka take ta, an ki ayi wannan kuma aka ce yayi kaza ko kada yayi kaza, alhali kishiyar hakan shine umarnin Allah ko na manzon Allah sallallahu alaihi, fala sam'a wala ta'a, nan kan ba zai saurara ba ballantana yi biyayya. Jama'a an fahimta? Mun ƙara gaba kenan, ya zama an takaita biyayyar da aka ce a yin ayi ne akan abun da yake fil ma'ruf, abun da yake daidai. In aka saka abu na haram kar ka aikata. Wannan ko iyayenka ne suka saka abu na haram ba za ka aikata ba, saboda da shugabannin da iyayen kana musu biyayya ne saboda Allah. To duk abun da suka saka wanda ya saba wa Allah sai ka sake suka kama Allah. Jama'a an fahimta? Hadisi na gaba na biyar, daga Ubada ibn Samit, Allah ya ƙara yarda da shi, yake cewa wani da ake ba wani bawan Allah Junada Ibnu Abi Umayya ya zo, sun zo gaishe shi bai da lafiya, shi Ubada ibn Samit lokacin ya tsufa. Faƙulna, sai suka ce da shi haddithna aslahaka Allah bi hadithin yanfa'u Allah bihi sami'tahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mun zo mun same ka akan gado kana kwance cikin jinya, sai an ɗaga sai an kwantar.
Wani sako zaka ba mu na bankwana na wasiya, amma ka mana daga cikin abin da ka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ma son sako daga gare ka kai kanka. Me ka ji manzon Allah ya ce wanda ka san zai mana amfani a rayuwarmu ko da bayan ka tafi? Ubada ya ce da'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa bay'anahu fa kana fima akhadha alaina an bay'ana ala sam'i wa ta'a fi manshatina wa makrahina. Yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira mu, ya tara mu, sai ce bari in karɓi alkawari daga hannunku, kowa ya mun mubaya'a, ya ɗauki alkawari akan wannan abu. Alkawarin da zai ɗauka mini akan ya mini mubaya'a shine ala sam'i wa ta'a, yayi biyayya ma shugabansa, ya saurara kuma ya bi. Fi manshatina, akan abun da muke so, wa makarahina, da abun da ma ba ma so, wa usrina, da abun da ake cikin wahala, wa yusrina, da abun da ake cikin daɗi, wa atharatin alaina, da kuma koda mu an fifita waɗansu ko an fifita kai akan mu, an hana mu, an riƙe haƙƙinmu ba a ba mu ba. Wa Allah nunazi al'amra ahlahu, sannan al'amarin da ya shafi shugabanci kada mu shige cikin shi, kada mu rinka jayayya da su akan kujerarsu, ka bar su akan kujerarsu, amma kada ka nemi cewa za ka yi jayayya da su akan kujerar. An fahimta? Illa an tarau kufran bawaha, abinda zai sa ku nemi cewa za ku ɗauki makami akan su ku ture su daga kan kujerarsu da ƙarfin tuwo, shine sai dai in kun ga kafirci ɓalo-ɓalo, indakum minallahi fihi burhan, irin kafircin da kuke da hujja a wurin Allah a kansa, ba kafircin da son ranku ya iya fassara cewa kaza kafirci ne, ai kaza ya zama kafirci, don haka dole mu masa tawaye. A'a, ba irin wannan ba, sai kafircin da ka san ko a gaban Allah, a wurin Allah zaka ce wannan abun kafirci ne, shine inda kun fihi minallahi burhan. Jama'a an fahimta? Hadisi na gaba daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda ga Abu Huraira, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innamal Imamu junna, shi shugaba dai kamar wato shamaki ne, kamar garkuwa ce ga mutane, yuqatalu min wara'ihi, idan za a yi yaƙi saboda kare ƙasa, kare addini da kare manufofin addinin musulunci da jihadi, ko kuma kare manufofin ƙasa, min wara'ihi shine a gaba ana bin sa a baya, sai abin da ya ce, sai abin da ya zartar. Wa yuttaka bihi, kuma da shi ake samun kariya, da shi ake samun tsarewa, saboda duk abin da ya zama ya kwaɓe na al'amuran ƙasa shine wanda za a jira shi ya ba da umarni saboda a samu mafita. Fa in amara bi taqwallahi azza wa jalla wa adal kana lahu bidhalika ajr, idan yayi umarni da kyakkyawan aiki, yayi umarni da jin tsoron Allah, yayi kuma adalci a cikin hukuncinsa, to wannan yana da lada a wurin Ubangiji. Wa in ya'mur bi ghairihi, in kuma yana umarni da kishiyar hakan, kana alaihi minhu, yana da laifi a wurin Ubangiji. Hadisi na gaba na bakwai, shi kuma daga Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innaha satakunu ba'di atharatun wa umurun tunkirunaha. Ya ce bari in gaya muku ya al'ummata, bayana bayan na tafi na bar duniya, abubuwa za su faru miyagu. Daga ciki shine za a daina samun gwamnatoci masu yin adalci. Duk wanda ya samu gwamnati sai dai ya ƙoƙarin ya yi handama da babakere iya abin da shi zai samu ya ci rabonsa kafin ya sauka, wani ma ya zo ya ci nasa. Wannan ji manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya riga ya gaya masa cewa ga abin da zai faru bayansa. Su duk ba su san irin wannan ba. Duk wannan hayaniyar da ake ciki a duniya manzon Allah bai santa ba, amma Allah ya bashi labarin ga abin da zai faru, kuma ya gaskata, gashi kuma yanzu ya faru. Inna kullum fiha inna Allah qad hakama bainal ibad. Ga muna a cikin ta, mun zama in kana mutalabbisan biha kenan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa umurun tunkiruna, za ku ga abubuwa da yawa wanda ba ku so, za ku ta ganin abubuwan haushi, za ku ta ganin abubuwan sa maka ciwon zuciya ma, za ku ta ganin abubuwa wanda ba su dace ba, bai kamata a ce wani yayi kaza, bai kamata a ce an mana kaza ba, ta yaya za a yi kaza, tunkiruna ha, ba kwa son abu. Qalu ya rasulullahi kaifa ta'muruna, kaifa ta'muru man adraka minna dhalika. Sai sahabbai suka ce ya rasulullah, daga cikin mu al'ummar ka duk wanda irin wannan zamanin ya zo ya same shi, me kake ba shi umarni, me ya kamata ya yi? Jama'a ina karanta wannan abun ne daga cikin Sahihu Muslim, kowa a cikin musulmi ya yarda da shi.
Kuma kowa yadda da ingancin waɗannan hadisan. Aka ce wa manzon Allah, me zaka ce wa duk wanda wannan zamanin ya zo ya same shi? Yanzu wannan shawarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗa wa su waye? Mu ne za mu fi shiga cikin wannan umarni. Sai ce to adduna alhaqqa alladhi alaikum, haƙƙin da aka ɗora muku ku ku isar. Kada ka ce don su sun ci mu bari mu ci, ai su ma ba daidai suke yi ba, ni ma bari mu kwashi namu haƙƙin, mu ma bari mu ci rabon mu, ai tunda duk an yi ka, in baka ɗebi naka ba ya za ka yi, su kuma ya zama. Manzon Allah ya ce haƙƙin da duk aka ɗora maka kai ka isar. Wa tas'aluna Allah alladhi lakum, haƙƙin ku wanda aka ci kuma aka hana ku, ku roki Allah ya baku, kar ku ce za ku karɓa da ƙarfi, don ƙarfi ba zai iya kwato shi ba. An fahimta? Kada ku ce za ku yi amfani da ƙarfi ku kwato shi, don ba za ku iya kwatowa ba. Amma ku roki Allah ya baku, in ba ku samu ba ku haƙura ku jira lada a wurin Allah. Mu ƙara gaba. Hadisi na 9. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, Anas ibn Malik ne yake cewa wani mutum ya zo ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa wa manzan Allah sallama, me yasa ni ba za ka bani matsayi ba ne, ka ba da wani, ni kuma ni ba za ka bani ba, ya za a yi haka kuma ni baka dora ni akan wata kujera ba, kuma wane gashi nan ka bashi. Shine manzon Allah sai ya ce, ayya, ni din yanzu har kuna gani kamar na yi abin da bai dace ba, har zaka ce na ba da wani, kai ba a damawa da kai. Shi ba yanzu ne za ku yi kukan cewa kun ga abin da ba ku so ba, inda kum satalqauna ba'di athara, sai bayana ne za ku ga yanda ake mulkin kama karya. Wannan ba mulkin kama karya ba ne, don ban baka ba na bashi, haka Allah ya dora shi kuma ya fi ka cancanta ne. In kana gani cewa haka ba a maka adalci ba saboda ku an kiya dama da ku, ka jira lokacin da za a ki damawa da mutane ka gani. Fasbiru, idan haka ya zo ya same ku, ku yi haƙuri hatta talqauni alal haud, ya ce ina nan a jikin tafkina ina jiran ku. Sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya haƙura a cikin talakawa, an ƙi a bashi haƙƙinsa wanda ya cancanta, an ƙi a inganta rayuwarsa, an ƙi a masa abubuwan da yake buƙata, kuma ga dukiyar ƙasa wadda ta kowa da kowa ce, haƙƙi ne. Duk abin da muka faɗa jiya wanda abin ya shafe su sun ƙi su yi haka, to kai ma sai ka ce bari ka ɓata ko ka ɗauki makami ko a ce a yi waye, ba haka ba ne. Zafin nema baya kawo samu. Rikici da waye da hayaniya duk ba zai sa a ce ka samu ba, sai dai kai ta daɗa ɓatawa, kai ka ɓata, kai ka rasa, sannan kowa ma ya zo ya rasa. Su kuma ba za su ci gaba, su kuma ba za su shiga cikin damuwa ba, sai dai su ci gaba da samun damar ɗibawa da yawa, saboda lokacin da duk ba a zaman lafiya, lokacin da suka fi samun cikakkiyar damar kwasa. To sai ku rikita ƙasar ai ta waye, su kuma su ta da sunan wannan tsaron, da sunansa za a yi ta kwasa, saboda ba ku gane ba rashin bin dokar manzon Allah ne. Sallallahu alaihi ya ce in kuka haƙura kuka danne zuciyarku akan haka har kuka mutu, ba ku yi asara ba, za ku je ku same ni, ni kuma ina jiran ku a jikin tafkina a ƙofar aljanna. Shine hatta talqauni alal haud, ina nan ina jiran ku, amma ba kowa ba ne fasbiru sai wanda ya haƙuri. Duk wanda ya gajin haƙuri ya ce kawai a fasa a yi waye, to wannan baya daga cikin wannan. Wa bashiru sabirin kenan. Hadisi na 10 daga Hudhaifa ibn al-Yaman, Allah ya ƙara yarda ga Hudhaifa. Yace qultu ya Rasulullahi inna kunna bi sharrin faja'a Allahu bi khair fa nahnu fihi fa hal min wara'i hadha al-khair min shar. Yace ya manzan Allah sassa, muna cikin damuwa, muna cikin sharri, ƙasa duk duniya a lalace take, a gurɓace, sai Allah ya zo da kai, sai ka haskaka duniya. Yanzu gashi alheri, kowa yana tofin alheri, yana Alasan barka. Manzon Allah sallallahu ya zo sanadiyarsa Allah ya gyara duniya. Yace yanzu wannan daɗi da ake ciki a duniya na ana ganin ka, wannan alherin zai zo ya kawo a dawo cikin sharri. Manzon Allah sai ya ce na'am, ya ce ƙwarai kuwa za a zo a shiga cikin wahala bayana. Sai Hudhaifa ya ce hal wara a zalika sharri min khair, bayan wannan sharrin da zai zo za a sake samu wani alherin. Qultu fa hal wara a zalika alkhairi min shar, bayan wannan alherin kuma za a sake samun sharri. Manzon Allah ya ce na'am, yana nufi da haka za a yi ta yi, a samu daidai, a sake samu a ɓaci, a samu wannan ya ƙoƙari, wannan zai sake ɓatawa, haka za a yi ta yi a duniya. An fahimta? Qultu kaifa, sai na ce wa manzon Allah to ya za a yi, ya za a yi haka?
Sai manzon Allah sai ya ce yakunu ba'di a'immatun la yahtaduna bi huda, ya ce bayana za a samu shugabanni waɗanda ba sa bin shari'ata, ba harkata suke yi ba, harkar tunaninsu da kwakwalwarsu da abin da suka ga ya dace musu na son ransu kawai shine suke jagorantar mutane da shi. Wala yastannuna bi sunnati, kuma ba ruwansu da sunnata. Wa sayaqumu fihim rijalun qulubuhum qulubu shayatin, a cikin su kuma sai a samu waɗansu mutane waɗanda waɗannan mutanen suna da zukata irin zukatan shaidanu, fi juthmani ins, amma kuma zaka gansu a cikin gangan jiki irin na ɗan adam, amma zuciyarsu irin ta shaidanu ce. Za su tashi a cikinsu akan za su nemi su yi faɗa da su. Qala qultu kaifa asna, to ni kuma ni da bana cikin irin waɗancan ya zan yi? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce in adrak, sai manzan Allah sai ya ce masa tasma'u wa tuti'u lil amir, wannan shugaban da duk yake wannan abun ka ji kuma ka masa biyayya a haka. Wa in daraba zaharaka, koda ya dake ka a baya, wa akhadha malaka, ya kwashe kuɗin ka, fasma wa ati, ka ji kuma ka bi. Akwai abin da ya fito fili sama da wannan don Allah jama'a? Wannan balo balo ne fa, ba maganar zigza a ciki. Allah ka ƙara salati ga manzan Allah. Hadisi na 11. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Ummu Salama, ya ce innahu yusta'malu alaikum umara, ya ce bayana za ku samu shugabanni da sarakuna, fa ta'rifuna wa tunkirun, za ku ga abubuwan da kuka sani, sannan kuma za ku ga abubuwan da kuke inkarin su, ba kwa so, ba su dace ba. Faman kariha minkum faqad bari, duk wanda ya ƙi abun da ake ciki a zuciyarsa faqad bari'a, to wannan ya kuɓuta. Wa man ankara, wanda kuma yayi inkarin abun a zuciyarsa faqad salima, wannan ya kuɓuta, wannan ya amintu. Walakin wanda yake cikin laifi man radiya, shine wanda ya yarda da abun da ake ciki, wa taba'a, kuma ya tafi aka ci gaba da yin wannan abun da shi, ya ka ci gaba da damawa da zalunci da shi, wannan shine mai laifi. Sauran kuma su ba za a ce suna da laifi ba. Sai suka ce ya Rasulullah, ala nuqatiluhum, wannan mutanen da suke haka ba za mu yaƙe su ba? Manzon Allah sai ya ce la ma sallu, kar ku yaƙe su matuƙar suna sallah. Na ce da zuciya ɗazu wani zai ce menene marwayacin hadisin, shine ya ce ai man kariha bi qalbihi wa ankara bi qalbihi, ya ce wanda ya ƙi abun a ransa, ba sai ka fito fili ka faɗa ba, ka ji baka son mummunan abun da ake yi kuma ka yi inkari a ranka, sannan kar ka jona su a je a yi mummuna da kai, amma ka yi biyayya cikin abin da aka umarce ka wanda ba na sabo ba, shikenan. Kar ka taya su sabo, amma abin da yake daidai ka je a dama da kai a yi daidai din, sauran ka bar musu su yi mummunan su. An fahimta? Hadisi na ƙarshe na 12 daga Auf ibn Malik al-Ashja'i, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, ya ce mafi alherin shugabanni akan ku ku talakawa al'ummata su ne waɗanda za su zo kuna son su suna son ku, wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, kuna musu addu'a su ma suna muku addu'a, suna ce Allah ka taimaki al'ummata, Allah ka taimaki jama'ata, suna addu'a, kuma kuna addu'a Allah ya taimaki shugabanni, Allah ya kare su, Allah ya ba su muwafaka, Allah ya datar da su akan daidai, kuskuren su Allah ya bai, Allah ya gyara musu. Yace wannan su ne mafi alherin shugabanni. Wa shiraru a'immatikum, mafi sharrin shugabanninku, alladhina tubghidunahum, su ne wanda ba kwa son su, wa yubghidunakum, su ma ba sa son ku. Ba kwa son su, kuna zagin su, su ma suna zagin ku, suna ce talakawa ne ai, kuma kuna ce shugabanni ne ai. Duk in sun so abin su da su ce ku ne, kuma za ku ce su ne, kowa yana zagin kowa. Wa tal'anunahum, kuna tsine musu, wa yal'anunakum, su ma suna tsine muku. Qila ya Rasulullah, aka ce ya ma'aikin Allah, afala nunabidhuhum bisayf, bara mu ɗauki makami ba mu kauda su, shugabannin da suka zama haka? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la, kada ku yarda ku ce za ku ɗauki mataki, ku ɗauki makami a kansu, ma aqamu fikumus sala, matuƙar suna tsaye da sallah a cikin ku, la ma aqamu fikumus sala, matuƙar suna sallah a tare da ku. Ala, ya ce ku saurara al'ummata, man waliya alaihi walin, duk wanda aka samu wani shugaba yana kansa, yana matsayin shugaba, fara'ahu ya ati shay'an min ma'asiyatillah, sai gan shi yana wani abu na sabo, zalunci, cin kuɗi, rashin adalci, rashin waye, handama, ba sunan su sabo ba. Duk wani abu na sabo da kaga yana yi, ko yana shaye-shaye, ko yana neman mata, ko duk abin da kuka ga suna yi na asha, falyunkirhu ay falyakrah ma ya'ti min ma'siyatillah, yaki abin da yake yi din, yaji bai son wannan abu. Wala yanzi anna yadan min ta'ati, amma kada ya ce zai cire hannu ya daina masa da'a, in ji manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. To kaɗan kenan daga cikin abin da muka ji daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ayar da wannan hadisan mun haɗa su, za mu iya tatso abubuwa guda huɗu ne da haƙƙin da shugabanni suke da shi a kanmu. Haƙƙi na ɗaya shine mu yi musu ɗa'a a cikin duk abin da yake ba sabo ba ne. Na biyu shine mu taimake su akan gudanar da harkokin gwamnati. Duk abin da kaga za ka taimaka wajen a samu cin nasara da tafiyar da doka da oda da tsari, to ka yi naka iya ƙoƙari ka taimake su akan isar da shi. Wannan aikin aikin Allah ne na addini ko aiki ne na duniya. Sannan abu na uku shine a riƙa musu nasiha akan duk abin da suka yi na kuskure. Su kaɗai ba za su iya gano daidai ba, za su riƙa kuskure, to a rinƙa yin musu seti, ana taya su, ana gyara su, ana musu nasiha. Sannan abu na huɗu shine a riƙa musu addu'a akan Allah ya daidaita su, Allah ya gyara su. Duk yanda aka musu nasiha sai an haɗa da addu'a kafin Allah ya muwafaka nasihar ta yi aiki. Abubuwa nawa kenan? Huɗu. Shine aiki haƙƙin da shugabanni suke da shi akan mu. Abu na farko shine da'a. Mun karanta ayoyi akan da'a duka an ji su. Abu na biyu shine taimakon su fil ma'ruf. Duk abin da aka saka aka ce ka taimaka wa gwamnati a yi, ka ba da gudumawarka saboda taimakon al'umma ko saboda taimakon addini, to wannan ka sa ka ba da iya naka. Abin da ya shafi harkar addini na da'awa in gwamnati tana ciki, ko abin da gwamnati za ta yi na harkar addini na taimakawa wani abu na addini, harkar aikin hajji, harka na azumi, harka na zakka, harka na wane ne, ka taimaka, harka na aiwatar da shari'a, duk dai abin da za ka taimaka wajen cika manufofin gwamnati na addini, jihadi ko makamancin wannan, duk ka sa hannu ka taimaki gwamnati a kai. Sannan sai kuma harkar duniya, harkar tsaro, harkar abin da ya shafi dukiya, harkar kiwon lafiya, harkar ilimi, duk abin da za ka iya ka ba da gudumawa wa gwamnati saboda ya zama an samu ci gaba da taka gudumawar. Ba ka koma gefe ka ce kai ba abin da za ka yi ba. Dole ka taimake su, amma da iya naka inda za ka iya. Jama'a an fahimci wannan? Sannan haƙƙinsu na uku shine a riƙa musu nasiha. Ya ake yin nasiha? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce addinin nasiha. Addini duka an gina shi ne akan nasiha. Aka ce gawa, ya ce nasiha ga Allah, nasiha ga littafin Allah, nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nasiha ga shugabannin musulmi, nasiha ga sauran talakawa. Sai manzon Allah ya rarraba. Me yasa ya rarraba? Ya nuna cewa kowanne da irin nasa nasiha da yadda ake yin tasa. Yadda ake nasiha wa Allah ita ce a masa biyayya, a masa da'a cikin duk abin da ya umarta, abin da ya hana kuma a bari, a bauta masa, kar a haɗa shi da kowa a cikin bauta, kar a yi shirka, a tsaya akan tauhidi. Nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi shine a masa da'a, a bi sunnarsa, duk abin da ya kawo a karɓa, abin da bai kawo ba kar a karɓa, sunansa bid'a. Sannan a yaɗa sunnarsa, a karantar da karantarwarsa. Nasiha ga littafin Allah shine a riƙe shi, a yi aiki da shi, a ɗabbaka shi a matsayin shari'a, ya jagoranci mutane. Kada ya zama tunanin mutane da ƙwaƙwalensu shine zai jagorantar da su, a'a, sai dai ilimin Ubangiji. Anzalahu bi ilmihi, alqur'ani ilimin Allah ne. To ilimin ubangijin da ya halicci mutane shi ya kamata ya jagoranci mutane, ba ilimin mutane yan uwansu ba. A ɗora shi a matsayin shine zai hukunci a tsakaninsu. Sannan abu na ƙarshe, a sannan abu na gaba, nasiha wa shugabanni. Ya nasiha wa shugabanni shine a musu seti, abu kaza yana da kyau, ba a yin kaza, akwai baraka a wuri kaza, mutanen wuri kaza suna kuka, ya kamata a gyara su, mutanen ma'aikata kaza suna kuka, wanda ka bashi rikon wani abu kaza ɗin nan ya cuci mutane, saboda haka a ɗauki mataki a kansa. Mutane na wuri kaza suna fama da kaza ya same su, akwai ambaliyan ruwa, abin nan cuta ta kaza ta bulla a wuri kaza, akwai wa duk abin da ake buƙata na jama'a na gyara ƙasa sai a gaya masa. Sannan abubuwa na addini wanda ake buƙata a shiryar da shi, a ce masa da za ka yi abu kaza yana da kyau a addini, zai taimaka ma addini, zai taimaka wa musulmi, zai taimaka wa musulunci, ka yi kaza, a rinka gaya masa, saboda shi ɗayansa ba zai iya gane su gaba ɗaya ba. An fahimta? Sai kuma nasiha wa sauran talakawa. Nasiha wa sauran talakawa ta hanyar karantar da su addini da ilimantar da su, tun daga yaransu zuwa matansu zuwa manyansu, a masallatai da makarantu da wuraren wa'azozi, a rinka shiryar da su, ana ce musu Allah ya ce kaza, Annabi sallallahu ya ce kaza, a yaɗa da'awar musulunci a ko'ina, kowa ya samu wayewa ta addini. Alal akalli ya zama kowane musulmi yana da yaƙi da jahilci akan addini. Shine nasiha wa talakawa musulmi. Sannan wani yayi kaza, a samu mutane za su taimaka wajen hana shi in mummuna ne, idan kyakkyawa ne za a taimaka masa kuma a yaɗa wannan abu kyakkyawan saboda ya cika ƙasa kowa ya riƙa. Wannan shine nasiha da ake wa kowa daga cikin waɗannan. To yaya ake yin nasiha wa shugaba tunda manzon Allah sai ya raba shi da na sauran talakawa?
Ga hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi daga Iyad ibn Ghanam, Allah ya kare da gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi cikin Musnad kuma Albani ya inganta shi. Yace man arada an yansaha lidhi sultan, duk wanda yake so yayi nasiha wa shugaba, lidhi sultan, duk wanda yake da matsayi na gwamnati, sai ka ga yayi kuskure, yayi wani abu ba daidai ba, manzon Allah sai ya ce fala yubdihi alaniyatan, kada ya ce zai masa nasiha a cikin jama'a, kada ya ce zai fasa kwai kowa ya ji, kada ya ce wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane ka bar kaza, in ba ka ba za a maka kaza. Kada mutum ya haka, saboda in ya haka ba zai yi amfani ba. Allah kuma ya ce fadhakkir in nafa'atid dhikra, kai wa'azi irin wanda zai yi amfani. Wannan kuma baya amfani, ba zai taba sa shi ya gyara ba, sai dai ya ce yanzu fada kake da shi, sai nemi ya zai iya rama ko kuma ya zai iya saye ka. In ya ce inda zai rama ba za ka iya fada da shi ba, ko kuma ya zama iya aikinka shine kullum ya ja kai ma ka ja kuna ta fada. In kuma ya ce zai saye ka, ka shiga uku. To dama baka je ka faɗa kowa ya ji ba, ka je ne kuma ya fi nuna alamar ikhlasi, saboda in ka zo kana faɗa wa mutane suna kabbara suna jin daɗi, kana so ka nuna musu kai ka haɗu ne, ko kana so ka nuna musu kai ba matsoraci ba ne. Asalin wanda ya fi kowa gwarzantaka kuwa shine wanda ya bi saƙon manzan Allah. Wannan kuma manzan Allah ne ya ce ai haka, ya ce kada ka zo ka masa a cikin jama'a, walakin ya'khudhu bi yadihi, sai dai ka je ka kama hannunsa, bi ma'ana ka je ka keɓe da shi. Ya ce wa yakhlu bihi, sai ku je a keɓe, ka je ka samu ganawa da shi. Fa in qabila minhu, in abin da ka faɗa nasihar nan ya karɓa, fa zaka ka gama naka. Wa illa in ya ki karɓa, kana qad adda alladhi alaihi, kai ka riga ka sauke nauyin ka ma ya ki karɓa. Kada ka ce tunda ka faɗa ya ki faɗa bari ba ya ki karɓa bari ka zo ka gaya wa mutane. Manzon Allah ya ce ka gama naka. Kuma lasta alaihim bi musaitir. Wannan lasta alaihim bi musaitir din an gaya wa manzon Allah ne ba. Ba za ka iya ka sa mutane dole ba, to kai za ka iya sa wani dole? In ka faɗa ya aikata, oho, in ya haka ya bi Allah ne dama ba kai ya bi ba. In ya ƙi kai kuma ya saba waye wa Allah ba kai wasa, to ina ruwanka? Haƙƙinka shine ka faɗa kuma ka je ka faɗa. An tambayi Malam bin Baz da dukkan malaman sunna, wannan haka suka yi ijma'i, ba ɗaya daga cikin malaman sunna wallahi ne ya saba akan wannan. In dai yana kan tafarkin Ahlus sunnati wal jama'a, shine cewa ba a yin nasiha wa shugabanni ka fasa a cikin mutane, ko ka ci mutuncinsa ka faɗi sunansa. Duk in kai haka zai sa a tsane shi, sai a tsine masa, kuma sai a yi abin da manzon Allah ya ce ina wanda ba a so. Saboda duk wanda ya ji haka zai daɗa ƙinsa, zai daɗa waye, kuma zo zai a tsine masa. In an tsine masa kuma tsinuwa za ta koma kan talakawa ne. Saboda yadda kuka tsine masa zai daɗa lalacewa ne, zai daɗa kwashe kuɗi. Amma kun ce Allah ya gyara shi sai ya zama dama dama. Jama'a an fahimta? Sannan barnan da yake yi da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Kai ne yanzu ka sani, tunda kai kana cikin malamai ko kana cikin masu iya nasiha, sai ka ji labari, to sai ka zo ka faɗa, sai ka daɗa ƙara sharri. Allah ko ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alim. Allah baya so abun barna a yada, abu mai kyau shi za a yada. Amma abun barna ba a yi mai kyau ba kuma ka zo kana ta faɗa, wanda bai ji ba yau ya ji. Sai zama gaba ɗaya kowa sai ya ɗauka ba sauran alheri. Kuma zai sa ko da wannan shugaban yana da ɗan wani abun gwanintan da ya kwata-kwata sai a toshe shi, sai ba za a gani ba. Mu kuma a musulunci ko shedan in yayi abun gwaninta akan faɗa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi shine ya nuna haka adalcinsa. Wata rana shedan yayi abun gwaninta, manzon Allah sai ya zo ya ce sadaqaka wa huwa kadhub. Yau shedan ya faɗi gaskiya duk da kullum makareci ne. Haka ne a musulunci. Amma in ya zama kullum sai dai kai zagi, kai barna, kai waye, mutum duk sharrinsa wallahi akwai wani ɗan amfanin da ya tare. Kuma shugaba duk yanda ka ga yana yin zalunci, akwai wani abun da kuma yake yi daidai. Wanda ya fi kowa zama misali a gare mu wajen zalunci da mulkin kama karya shine Fir'auna. Amma ko shi a cikin mulkinsa akwai abun da ya daidai, kuma Allah bai soke shi ba akan nan. Shine a cikin mulkinsa akwai bin doka da oda, kowa yana jin tsoron gwamnati. Shi yasa Allah yake cewa Annabi Musa ma ya ce fa farartu minkum lamma khiftukum. Yayi kisan kai bisa kuskure amma ya kasa zama a garin, ya kasa nutsuwa don ya san akwai doka, wallahi sai an kamo shi. Wannan Allah ya yabi gwamnatin Fir'auna akan wannan. Kuma har Fir'auna ya zo yana cewa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin. Kai din bayan ka aikata aika aika ka saba doka ka gudu. Saboda haka duk yanda mutum yayi mai muni akwai dan alherinsa. Mutum wani mataki zai ɗauka shine ka zama a cikin harkar ka ta karatu, wurinka ba wurin yabon gwamnati ba ne, kuma wurinka ba wurin sukan gwamnati ba. Ba za ka yabe su ba don ba wasu kake aiki ba, kana aiki ne wa Allah da manzon Allah. Duk abin da suka yi ba a nan ya kamata talakawa su ji ba, ba a wurinka ba, ba a mumbarinka ba, a ji a rediyo, a ji a kafafen watsa labarai su faɗa da kansu. Ba ruwanka da zaka musu talle.
Saboda za ka yi gaba da sauran wanda suke gaba da su a siyasa. Kai kuma na kowa da kowa ne, ba na wani ba. Sannan kar ka zage su. In ka zage su za ka yi faɗa da su, kuma zai zama kana taimakawa wanda yake gaba da su. Shi kuma sai ji kamar da shi kake yi, sai ya zo ya nemi yadda zai ja ka, sai shaidan ya zo ya fara maka matsalan da zai sa kai kuma ka fara yin aikin addini kuma ana biyan ka. Sai zan mutum ba ruwansa. Dama kar ka zage su kuma kar ka yabe su, ba ruwanka, kana karantarwar ka kawai. Mutum in ya ji qala Allahu qala Rasulullah ya yi aiki da shi, shikenan magana ta kare. Jama'a an fahimta? Abu na ƙarshe shine wato yin addu'a wa shugabanni. Idan a da lokacin da shugabanni suke daidai suke ɗan kwatantawa suna buƙatar a ta musu addu'a, to na yanzu waye ya fi buƙatar addu'a don Allah? Na yanzu duk abin da kaga ya yi muni fa ko ya lalace, waye maganinsa? Kuna tsammani muna da mafita ne a ƙasar mu fiye da Allah? To me yasa ba za mu roƙe shi ba? Saboda haka sunna, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana shine a rinka yin addu'a akan Allah ya shiryar da su. Ana yin wannan a wurin huduban juma'a, ana yin wannan a wurin wa'azi, ana yin wannan a duk inda kace Allah ya datar da shugabanninmu, Allah ya shiryar da su. Duk abin da aka faɗa wani ya kace Allah ya shirye shi, Allah ya kyautata shi, Allah ya gyara shi. Saboda in kace Allah ya tsine, Allah ya lalata, in ya lalata shi waye zai zo ya ci, waye zai ji jiki? Shi zai ji jiki? Ku za ku zo ku ji jiki. Kana kashe talakawa kai baka sani ba. An fahimta? Magabata al-Imam Abul Hasan al-Barbahari a cikin littafinsa Sharh Sunna, wanda littafi ne na aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a, ya ce idza ra'aita ar-rajula yad'u ala sultani fa'lam annahu sahibu bid'a, sahibu hawa. Yace in ka ji mutum yana tsine ma, yana addu'a akan shugabanni, yana ce Allah yi kaza, Allah yi kaza, yana musu kwaran kwatsa, ya ce wannan ka gane cewa malamin son rai ne, ba malamin sunna ba ne. Yace wa idza ra'aita ar-rajula yad'u lis-sultan bis-salah, in ka je yana addu'a Allah ya shirye shi, Allah ya kyautata masa al'amari, fa'alam annahu sahibu sunna insha Allah. Yace wannan kaga malamin sunna kenan. Da wannan shine alaman malamin sunna ba. Kuma har yanzu wallahi shine aqidar Ahlus sunna wal jamaa. Alaman malamin bid'a shine aji shi yana tsine tsine baya faɗan alheri. Alaman malamin sunna shine wanda zai yi addu'a ya ce Allah ya shirya, Allah ya gyara, Allah ya kyauta su. Saboda kyautatawar su kyautatawar mu ce, bacin su bacin mu ne. Sannan Barbahari yake cewa min sima ahlil bid'a addu'a ala wulatil umur wa min sima ahli sunna addu'a li wulatil umur. Alaman yan bid'a shine addu'a akan su, alamar yan sunna kuma shine addu'a a gare su. Abu na ƙarshe wanda za mu cika shine Imamu Ahmad da Al-Fudail ibn Iyad da da yawa daga cikin magabata suke cewa inda a ce Allah zai sa a aiko mun cewa ina da addu'a guda ɗaya wadda ina yin ta yankan wuƙa ce, da ba zan yi wa kaina ba, da sai in ce Allah, sai in mata, in yi wa shugaba, sai in ce Allah ya shirye shi, shikenan sai Allah ya karɓa. Saboda in ya shiryu kowa zai amfana kenan. Inda shugabanninmu sun shiryu, sun samu wannan damar, da dukkanmu muna cikin jin daɗi. Matsalar ita ce mun tsine musu sai suka zama tsinannu. To don Allah jama'a mu gyara, mu yi addu'a Allah ya shirye su. Allah ka shirye da shugabanninmu, Allah ka datar da su, Allah Ubangiji ka ɗora su akan tafarki madaidaici, Allah ka fahimtar da su sunnar Manzon Allah sam su yi aiki da ita, Allah ka fahimtar da su muhimmancin Alkur'ani su shari'a da shi. Abubuwan da suke na kuskure Allah ka yafe musu. Har waɗanda suke da shiriwa a cikin su Allah Ubangiji ka shirye da su. Waɗanda ba za su shiryu ba Allah ka canza mana su ka kawo shiryayyu. Allah Ubangiji ka ɗora mulkin mu akan musulmi kuma masu son tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen jagorantar mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. A kawo ƙur'anai sadaka wa masallaci, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma muna musu addu'a Allah ya biya musu bukatunsu na alheri. Sani da za su zo ciki har da wasu daga cikin malamai na wanda za su zo daga wurare. Akwai bako da zai zo daga Yola, akwai wanda zai zo daga Azare, akwai wanda zai zo daga wurare daga Gombe da sauransu. Duka dai insha Allah in sun zo za mu musharaka da su, mu yi kuma addu'o'i duka wa kowa da kowa da kawunan mu. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa mana, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Sannan yau kuma cikin dare za mu yi sallar tahajjud, wanda ɗaya daga cikin bakinmu da zai zo daga Kano shine wanda cikin wanda za su jagorance mu a sallah. Za mu yi addu'o'i domin akwai sa ran cewa wannan daren shine daren Lailatul Qadr. Shi ma duk wanda ya samu dama sai ya fito, ƙarfe 1 ne za mu fara in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullah.